Testing one, two. Masha Allah.
Ga mu yau kuma Allah ya sake haɗa mu cikin wannan ɗaki mai albarka da dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Katsina masu ruwa da tsaki. Yau kuma Allah ya tara mu domin mu tattauna game da babban taron jam'iyya da za a yi ranar Asabar, wato jibi kenan, in Allah ya tashi mu lafiya. Allah ya sa mu tashi lafiya. Bayan haka, a matsayina na shugaban kwamitin tsare-tsare na waɗannan congresses ɗin, ina muku barka da zuwa, ina muku fata alheri, kuma yadda Allah ya haɗa mu nan, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mun yi irin wannan taro lokacin da za a yi congress na ward. Muka sake yin irin shi lokacin da za a yi taro na ƙananan hukumomi. Da wannan shine na ƙarshe na jiha, wanda daga wannan jam'iyyar APC ta jihar Katsina ta yi shugabanninta tun daga jiha har ward, illa mu jira na ƙasa baki ɗaya wanda mai girma gwamna zai shiga gaba, mu ruha mai baya waɗanda ke delegate daga cikinmu, mu je a jefa ma sabon shugaba shugabannin APC na ƙasa. To kan nan ina so in miƙa godiyata da irin haɗin kai da kuka ba da. Aka samu gagarumar nasara wajen tafiyar da congress ɗin nan. Ina tabbatar maku da cewa jihar Katsina ta yi rawar gani wajen tarurrukan jam'iyya da aka yi da na ward da na local government, kuma yau muna fata na jibi shi ma zai kasance kamar yadda sauransu. Muna addu'a Allah shi aza mu bisa kan tafarki, Allah shi mamu jagora, Allah shi aza mu bisa kan siratin mustaqim. Allah ya sa taron da za mu yi ran Asabar ya zama daga shi ba wani irin shi a faɗin Najeriya. Waɗanda muka yi guda biyu, alƙaluma sun nuna, masu comment sun yi, mutane daban-daban daga ko'ina a faɗin ƙasar nan sun yaba abin da aka yi a jihar Katsina. Wannan ya biyo baya da irin shugabancin da shugabanmu ya ba da. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Allah shi mai albarka, Allah shi azurta bayan shi, Allah shi mai jagora, Allah shi ba shi ƙarfin ci gaba da yi jagora irin da adalci wanda yake mamu. An samu nasara fiye da yadda ba wancan karin na ce ba dole ba ne a samu 100% success, wato nasara 100% tana wuya, amma mun samu kusan 90% na abin da muka sa gaba. Kuma ba dole ba ne kowa ya samu yadda yake so. Wani ya samu yadda yake so, wani bai samu yadda yake so ba, wani baki ɗaya ma ya yi losing.
Amma da yake dukkan musulmi ne, kuma tarihinmu ɗaya, kuma duk abu ɗaya muke mawa, mun yarda da ƙadara, mun yarda da abin da ya faru, mun rungumi ƙadara, haka tafiyar nan take, kuma muna ma jam'iyyar fatan alheri. Wannan bai bata ma kowa rai ba. Wannan shine alama ta ɗan APC na gari. Abinda muke yi nan jihar Katsina ya zama abin koyi ko ina a faɗin tarayya, ana koyi da abin da muke yi. Saboda haka za mu ci gaba da yin abin da muke yi saboda gwamnanmu ya
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka domin kafa sabon harsashi na gudanar da jam'iyyar APC a shekara 4 masu zuwa insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu lokacin. To, mu abin da muke cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babban nasara ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka, ya dora ma ɗawainiya, kuma ka sauke cikin aminci. Muna godiya ga Allah ƙwarai da ya ba mu iko a waɗannan shekaru da muka riƙe jam'iyyar APC. Muna fatan, muna tabbatar da mun yi kurakurai, muna fatan Allah ya gafarta mana. Jawabin da zai yi a nan kila ban samu damar yin shi a babban taro ba. An yi hidima da jama'a, wasu sun ji daɗi, wasu sun samu akasin haka. Dama haka rayuwa take. Amma abin da muke cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi na gaskiya shi ne wanda ya ba Allah zaɓi, kuma Allah ya zaɓa mai, kuma ya ce ya gode. Wanda zai hau wannan ragaman Allah ya kai mu ranar Asabar, abokin aiki na ne, tare aka zaɓe mu da shi 2014. Mun yi aiki da shi tsawon shekarun nan gabaki ɗaya, Allah ya sani ba mu taɓa canja miyau da shi ba. Kuma kamar yadda nake cewa, in Allah ya so ya yarda, tun da mun hau kujerar kafin ya huta, duk irin haɗin kai da irin goyon baya wanda ake so a bayar don gudanar da wannan aikin a nasara, insha Allah za a samu 100%. Kuma muna son mu tabbatar ma da shugaban wannan jam'iyya, shi ne mai girma gwamna, in Allah ya yarda zai same mu inda ya san mu ko fiye da haka. Kuɗin da za mu riƙe, kuma muna so mu tabbatar ma duk wanda ke nan yadda aka san jam'iyyar APC ba a ɗora wa wannan takara. Duka abin da ya kawo wannan cece ku ce magana takara ce, kamar yadda kowa ya sani nan, da girma gwamna a 2015 sun yi takara su tara, hada ɗan shugaban ƙasa wanda yake auren ɗaya shi, amma abin da Allah ke so shi zaɓa. So muna tabbatar da duk wanda ke nan wanda ke da ra'ayi na takara, tunda har yanzu muna cikin jam'iyyar, za mu tabbatar da cewa in Allah ya so yarda mu wa'annan Allah ya kaddara aka tabbatar da mu ranar Asabar, za mu kowa adalci. Adalci a shari'a shi ne sanya abu a bagiren da ya kamata a sanya shi ko bai ma kowa daɗi ba. Wallahi APC ba gudu ba ja da baya. Kuma yanzu za mu ƙara daura sabon ɗamara. Abin da nake so in jawo hankalin duk wanda ke nan, wanda ke da wani ra'ayi na neman wata kujera, to fa ya sani kujera ba ta hannun gwamna, ba ta hannun Buhari, tana hannun Allah da jama'a ne. Lokaci bai ƙure ba, a zo a zanna da mutane, a yi mu'amala da su mu'amala mai kyau, a kyautata musu zato, kuma a ban ma Allah zaɓi, kuma abin da Allah ya zaɓa ya maraba da shi. Mai girma gwamna, muna godiya da damar da aka ba mu na tsawon lokaci da kuma tarayyar da aka yi da mu cikin wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Allah ya saka maka da alkhairi. Tabbas lalle ka cika uba. Muna maka addu'a, Allah ya sa daga nan kai ma kai sama.
Wannan abu ya nasara, Allah ya saka musu alkhairi. Wanda ma suke suka a cikin hidimar, Allah kada shi da mu yayi musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun san da ministan shari'a da kwamishinan shari'a su kaɗai ne constitution ya hidi. Duk sauran ala kwamishinoni ba fiɗe su ba, amma su constitution ya faɗe su. Ina jin da su ko da surveyor general ne saboda muhimmancin su. Sanata mai wakilta ta a Majalisar Dattawa ta Najeriya, Sanata Bello Mandiya Malumfashi, iyayenmu shugabannin jam'iyya, 'yan jam'iyya, wato kun san ko a kamfani akwai shareholders, akwai kuma preferential shareholders. To nan preferential shareholders ne. Ko mun je annual general meeting na ran Saturday, to za mu samu owners na party. Domin owners na party su ne jama'a masu riƙe da kati, su ke da jam'iyya. Munan dukanmu masu hidimar jam'iyyar ne, sai kuma masu cin ribar jam'iyyar. Kun san shi preferential shareholder da Abba Yusuf na ya yi sani, idan an samu riba sai an fara hidda tashi, don shi ba shi ke da kamfanin ba, sannan a koma hannun masu kamfani. To masu jam'iyyar APC su ne masu katuttukansu wanda suna ƙauyukansu yanzu, suna garuruwansu yanzu, suna wurin sana'o'insu yanzu. Mu kuma nan da muka taru masu hidimar, ga mu muna hidimar a madadinsu. To dukkan godiya ta tabbata ga wanda ya fi cancanta godiya, maɗaukaki sarki Allah mai kowa mai komi, wanda ya kaddara saduwanmu a yau kuma ya albarkaci abubuwan da muka yi tun da aka fara wannan al'amari na congresses. Kafin in yi jawabi na, zan isar da jawabin shugabanmu, shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari. Domin lokacin da na dawo na ba shi bayanin abubuwan da aka yi tun daga Ward Congress zuwa Local Government Congress. Kuma ya ce dama yana da cikakken bayani, kuma ya sa albarka, kuma ya ji daɗi saboda jam'iyya ta ƙasa ma ta ba shi bayanin kusan abin da aka yi a jihar Katsina na yin jama'a mafi yawansu magana kafin a yanke hukunci. Kusan in dai Katsina ba ce na ɗaya ba, to ba ta wuce na biyu. Sannan na ba shi bayanin abin da muke sa ran zai yiwu in Allah ya kai mu ran Asabar. Ya ce in ci gaba da yi mashi bayanin abin da ake ci gaba. Jiya, yau da safe, dan na yi mai waya jiya ya riga ya kwanta, yau da safe magana da shi. Ya miƙa godiyar shi da kuma goyon bayan abin da wannan taron zai yi a kan jam'iyyar APC. Domin wa'ansu suna hangen huska ta mutum, mu kuma muna hangen abu biyu: fuskar jihar Katsina, fuskar APC. Domin APC da jihar Katsina, to fa ko muna so ko ba mu so, a nan sai mun barta duka. Jihar Katsina sai mun mutu mun barta tana nan. Mu kamar wannan ƙofar ce, mun shigo ga ta hita can, za mu yi ta wannan ɗakin nan, to haka jihar take. To ka duk abin da za mu yi, ni ina fatan jihar ta yi nasara. Ya kasance ni ina da gudunmuwa da na ba da a kan nasarar jihar. Iyakar ta kenan kawai. Kuma abin da aka yi ko wanda za a yi, Nasarar APC ce, ba nasarar wani ba, ba kuma faɗuwar wani ba. Su shugabannin da suke nan, a lokacin da aka yi su a shugabanni tun 2014, akwai wasu na so. Aka zo aka maimaita su a 2018, akwai wasu na so. Wanda suke sannan suka haƙuri kuma sannan cikin jam'iyyar. Aka zo yanzu Allah ya kawo wani tsari wanda mu ba shi muka shiryo ba. Domin ba a shiryo ba a zaɓe su da cewa za a canza su ba sai 2022. Wata kaddara ta gitta, canjin ya zo. Aka zo za a yi shi. To kuma su sani cewa idan wani bai samu abin da yake so ba, ko wani ya samu abin da yake so ba, shi ya nasara ba, APC ce ta. Mu nan dukkanmu APC ta biya bashinta a kan mu, mu ne za mu biya bashi, domin ta mana riga mun sa mun yawo cewa mu yan APC. Saboda haka abin da zai hito baya ko kuma zai faru ran Asabar, wa'ansu za su samu wani abu wanda kila ko bai kai abin da suke dawa, to albarka abun ake nema. Wa'ansu kuma za su ga kamar sun ɗaga, to ɗagin fa in ba a mai da shi ga Allah ba, sai ka ga jiya ba mu jiya yau. A yadda da Allah ke yi, kuma kowa da arzikin shi yake tafiya. Shi sa za ku a ce wani ya shiga wani ofis ya hita, kamar yadda ake cewa wani ko tandun mai ka sa shi zai fita kyamas. Wani kuma za ka an kawo shi wurin kar ka tunanin wai wani abu a kawo ne da a'a, rabon da yake jikin shi haka Allah ya so. Shi ma can da bai ba dan bai san mutumin ba, dan haka ya so. Saboda haka roƙon da nake yi ga ku fuska da rigar APC, cewa mu ƙara godewa Allah akan abubuwan da muke yi. Yau Alhamis, jibi aka ce za a yi abin nan. Inda muna jiran shugabannin abin nan na jam'iyya daga Abuja, ba su zo ba. Ba su zo ba. Kuma a ƙa'ida kafin 12 daren jibi dole sai an fara wannan. In ba haka ba sai ka sake sabon notice zuwa ga hukumar zaɓe. To saboda haka wannan abin da muke yi to ba ƙaramin alheri ba ne. Magana nan da muke yi, karin ba da uzurin ministan sufurin jiragen sama, dama ya ce yau suna Yobe Nguru, za su kaddamar da ginin filin jirgin sama. Saboda haka ba zai samu damar zuwa nan ba. Sanata Abba Alima shi ma na can, ba zai samu damar zuwa nan ba. Kun ga lokacin da ake magana, na ce a ɗan saurara, na yi magana da shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, wato gwamnan Yobe. Shi muka magana da shi da Senate President, su suka yi min waya suke son magana da ni daga Nguru. To kun ga mu ƙara gode wa Allah. Hidiman nan da kowa ba da daɗi ba daɗi ana gaya maka kuma kana sa baki, ba ƙaramin alheri ba ne. In jira muke yi, to sai dai in Allah ya kai mu ran Asabar, ko wannan taron muka yi, muka yi affirming abin da muka yarda da shi, to Congress ta yi. Kuma abin da muka ɗauko tun daga farko, ya kamata mutane su fahimta cewa babu wani abu da aka yi sabo. Da muka zo World Congress, mun ce za a canza mukamai, cewa in dai ba wani laifi na zahiran na mutum ba, ko rashin lafiya, ko kuma shi ma'aikaci ne, za a ba kowa. Muka zo local government muka yi haka. To ya za ku tunanin in mun zo jiha ba haka za a yi ba?
To in muka zo jiha ba mai haka ba, wato wa'ancan ba mai musu adalci ba kenan, mun zalunce su. So da daɗi ba daɗi, dole ne abin da muka taho da shi daga ƙasa mu dire. Wanda kuma in Allah ya yarda tsarin mu haka ne. Bambancin da za a samu daga 2014 ko 2018, wanda nake son ku preferential shareholders na APC ku sani. Lokacin da aka zo kafa APC a 2014, wani suna ganin ma ai ɓata lokaci ne, ba za ta ci zaɓe ba. Saboda haka akwai local government ɗin da za su kare suna da mukamai huɗu ko biyar. Kuma kun san lokacin da aka zo za a yi ward da local government a gyara wannan abubuwa. To a jiha ma za mu yi gyara. Babu local government ɗin da ba za su kasance tana da mutum ba a ciki. Akwai mukamai 36. Akwai 16 na working committee, akwai 16 na executive committee. To ina tabbatar muku cewa ni dai zan sa ido in tabbatar da ba ƙaramar hukumar da bata samu matsayi ba ko ya yake. Sannan working committees ɗin nan, kowane zone zai samu biyar. Kowane zone yana da guda biyar na working committee. Sannan kuma kowane zone yana da ƙarin ko dai 11 ko 12. Misali, in ka ɗauki a Katsina North, wanda ake cewa Daura Senatorial District, local government 12 gare su. Kaga hutumin akwai a cikin executive ɗin sai suna da mutum 12 ke. Kaga ka ɗauki Katsina Central, tana da local government 11, kaga suna da mutum 11 ke. Ka ɗauki Katsina South, suna da local government 11, kun ga suna da mutum 11 ke. To bayan an tashi nan, daga nan zuwa gobe jibi, shugabannin wannan zone ɗin za su tuntuɓe ku domin coming up da mutane da proposal ɗin da ake da ita a kowane zone, a ga yadda wa'annan mutanen za su kasance. Don Allah don Annabi, musamman ga waɗanda suke da matsayi ko suke neman wasu matsayi, don Allah don Annabi a haƙura da abin da aka samu, a ce Allah sa mai albarka. Don Allah don Annabi, yadda muka taho, kusan mu kaɗai ne jihar da a yau a APC National Headquarters ba mu da petition ko ɗaya. Ka san ko yadda mutanen suke, ko kashi kai mai ɗoyi wani zai sai petition. To kaga wannan an yi na Congress, an yi na local government, amma babu rubutaccen petition a headquarter APC. Ba don komai ba saboda daɗi ba daɗi an yi magana da mutane. Shine Bahaushe ke cewa, wato zo ka ci tuwo ya fi cin tuwon daɗi. Domin an ce zo ka ci tuwo, kila kafin kai cin tuwon ko tuwon ya ƙare, ko kuma wata lura ta hana ka zuwa, amma dai da daɗi. Kuma shine Bahaushe ke cewa sannu ba ta maganin ciwo, amma tana sa zuciya ta ji sanyi. To kusan abin da muke yi kenan, ko muna neman addu'ar ku da fahimtar ku akan ƙoƙarin da ake yi a dunkula jam'iyyar nan da zuwa nasara a zaɓuɓɓukan 2023. Allah baya sabon aiki. Duk wanda zai riƙe mukami nan, Allah ya sani. Tsarin da aka hito da shi da wanda ake fatan ya zama shugaban jam'iyya, ba wanda ya taɓa maganar shi, ba wanda ya taɓa tunanin shi. Mu ma ba mu taɓa tunanin shi ba, sai da Allah ya kawo lokacin.
Kuma mu biyo shi da addu'a da cewa Allah ya sa abin da muka yi wa Allah ya sa mashi albarka, kuma Allah ya mashi jagora, Allah ya sa tenuwa ɗin shi tafi tenuwa da ya bari. Domin in dai gwamnatin da za ta zo nan gaba ba ta yi gwamnatin Aminu Masari ba, to ba mu ci gaba. Ci gaban mu shine a kawo wa'ansu wa'anda za su zo su yi fiye da abin da muka yi, su ma wanda za su gaje su su yi fiye da abin da suke, to shine jihar Katsina za ta ci gaba. Shine jihar Katsina za ta ci gaba. Ni nan ba wai cewa nake a cewa ba wanda ya a'a, fata ne nake yayin da na ban nan ko da abu ɗaya ne na alheri a gan shi a ce wane ya kawo na alheri, Allah ya saka mai da alherin, shi ke nan na samu biyan buƙata. Domin ko Allah ya taimake mu muka kawo waɗanda suka yi abin alheri fiye da mu, to wanda ya dasa alheri yana da kamashin alheri. Shi yasa ba mu fatan mu shiga cikin wanda za su dasa abin tsiya, a tsine maka tsiniyar ta shahe mu. Don Allah ya yarda za a zo da wani abin da yake in ma tsiniyar ta zo za ta tsaya kan wanda ta tsaya. Domin da akwai wata mata zan ba da misalin da na san sai kun san nan wurin mata biyu na rena, Hajiya Safiya da Hajiya Ambaru. To in dai misali da su sai a mai da abin wani abu, to na tsaya nan. So ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gabatar da wannan State Congress na Asabar lafiya. Wa'anda suka so su samu wani matsayi ba su samu ba, Allah ya ba su haƙuri, kuma Allah ya sa abin da aka musanya musu da shi ya yi musu zama alheri. Domin zaman lafiya ya yi zama ɗan sarki, sarki duk kuma ya ce kai har sarkin. Saboda haka kuma duka kwaramne ne ta neman zaman lafiya muke, to Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma Allah shi albarkaci APC, Allah shi albarkaci wannan taro, kuma Allah ya sa abin da za mu ya zama alheri ga al'ummar jihar Katsina da jihar Katsina baki ɗaya. Jama'a, ina ƙara godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.